Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman. Wannan shiri mun yi shi ne musamman ma saboda al'ummarmu na arewacin Najeriya gaba ɗaya, jihohi 19. Duk wanda ya ga wannan bidiyo, to ya ƙoƙari ya aika shi lungu da saƙo, gida-gida, layi-layi, anguwa-anguwa, wilaya-wilaya, jiha-jiha, ya rakaɗa dukkanin arewacin Najeriya. Mun yi wani meeting jiya a ƙarƙashin ƙungiya na Modern Farmers Association of Nigeria. Wannan ƙungiya ce wanda take rajista da gwamnatin Najeriya da kuma waɗansu ƙasashe kusan 42 a Afirka. Abin da ke faruwa shine CBN akan maganar e-naira ta yi tanaji domin kowane ɗan Najeriya ya buɗe account da e-naira. To wannan ƙungiya da na ambata na Modern Farmers Association of Nigeria ta yi haɗaka da ainihin CBN gurin cewa ita ma an bata wani ɓangare ko dama ta yi ma mutane rijista ainihin ƙarƙashinta, ma'ana ta samo agent da aggregators da super aggregators ƙarƙashin ita wannan ƙungiya. Ina gaya muku abin da muka tattauna ne a jiya da mun yi meeting, kuma ni ne a sakatare na ƙasa na wannan ƙungiya. Yanda tsarin yake, shugaban ya fito daga ɓangaren Niger Delta, sai aka zaɓi sakatare kuma daga nan ɓangaren ainihin za mu iya cewa arewacin Najeriya. Muna da jihohi guda bakwai, wanda yake akwai Kaduna, akwai Kano, akwai Bauchi, akwai zan rubuto jihohin, za ku gansu a rubuce da lambobin kowane coordinator na kowane jiha, wanda yake idan ka ga sunan jihanka da coordinator ɗinka, to ka lalube shi, ka yi ƙoƙari ka zama member na wannan ƙungiya na Modern Farmers Association of Nigeria. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan akwai wani za mu iya cewa bashi da za ta bijiro ta ƙarƙashin wannan ƙungiya wanda za a ba manoman zamani, modern farmers kenan, bashi na miliyan 4 wanda za su biya a shekara 5. Na san ƙila wani zai ce, "Eh, ai an taɓa ba da bashin shekarun baya." Quite alright, an taɓa ba da bashin, amma sai dai an samu akasi. Mafi yawanci, kusan ma in ce mutane ma gaba ɗaya sun ƙi dawowa da kuɗin da aka ba su, kowa kawai fecewa yayi. To a wannan karo akwai tsari da aka yi ƙarƙashin wannan ƙungiya ɗin. Insha Allahu rabbi za a sake ba da wannan bashi, amma kuma akwai tsari da aka yanda yake mutum ba zai gudu da kuɗin ba, kuma za a tabbatar cewa ka yi wannan aikin domin ka taimaki kanka kuma ka taimaki ƙasanka Najeriya, insha Allahu rabbi. Ina gaya muku wannan bayani ne a matsayina na sakatare na wannan ƙungiya, national secretary kenan. So jiya mun tattauna dangane da batun e-naira. Na farko, kafin ka samu wancan bashi ɗin, dole sai ka yi rajista da e-naira. Saboda haka waɗanda ba su riga sun yi ba kuma suna so su yi wannan tafiya ɗin, to su ɗan dakata har su yi ƙoƙari su samu state coordinator ɗinsu. In kuna so ku samu wancan ainihin tagomashi na wancan bashi ɗin, to za ku rijista na e-naira ɗin, amma ƙarƙashin Modern Farmers Association of Nigeria, wanda Professor Greg Samson shine ainihin shugaba da nake muku na can ɓangaren Niger Delta, ni kuma Salisu Umar Salingani ne sakatare na ƙasa. Saboda haka to Allah, a meeting ɗin sun tabbatar cewa mu 'yan arewacin Najeriya an bar mu a baya a gurin yin wannan registration ɗin nan na e-naira, wanda yake kuma e-naira ɗin nan ba wai Najeriya kaɗai ba ne, a'a, duk duniya kowa suna yin e na ƙasansu, e-dollar, e-sefa, e-cedis, kaza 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 da makamantan. Saboda haka ban san me yasa ba duk irin wayannan abubuwa in suka taso akan bar arewacin Najeriya a baya. So ina kira ga Allah, duk wanda ya ga wannan bidiyo ɗin ya ƙoƙari da Allah ya tuttura, a yi ƙoƙari a sami coordinators na jihohi da zan sa lambobinsu da sunayensu. In ka ga na jihan ka kira shi da makamantansu. A nan Kaduna akwai Husaini a Doguwa, wanda ke ni kaina a matsayina na general secretary na buɗe wani ainihin agent forum, wanda yake sha'awa ya zama agent, wanda yake duk wata za a biya mutum 50,000 daidai aikin da ya yi, insha Allahu rabbi. Akwai ƙa'idoji da wani abubuwa ba sai na faɗe shi nan ba. In mutum yana sha'awa zai iya, ga namba na nan, wannan ita ce namba na, za ku iya nema na Mu tattauna. Amma wannan namban iyaka wanda suke jihar Kaduna ne kaɗai, duk da iya na kasance general secretary na ainihin ƙasa, amma a Kaduna nake zaune. So wanda suke zaune a Kaduna suna iya nema na ta wannan namban domin in sa su a cikin wannan tsari. Sauran jihohi kuma ga nambobi na ainihin coordinators ɗinku, za ku iya laluban su ku ji ya wannan tsari yake. Gaskiya dama ce, domin shi kanshi shugaban ƙasa mai jiran gado a Tinubu shi sai da ya magana akan e-naira da kuma digital currency ɗin nan. So muna kyauta zato in ya hau babu abin da zai tunkara irin waɗannan batutuka. Saboda haka muna roƙon 'yan arewa don girman Allah a ƙoƙari. Su da kansu wallahi sun faɗa mana cewa sun duba sun gani babu 'yan arewa, domin shi wanda yake mana bayani akan e-naira ɗin yake cewa to Salinga general secretary, ka yi ƙoƙari 'yan arewa su shigo a wannan tafiyan da su, domin an bar su a baya. Wannan magana ce kuma ta gaskiya. Saboda haka muna kira ga al'umma, don Allah a yi ƙoƙari a yi wannan abu. Da fatan Allah shi taimake mu kuma ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum warahmatullah.